Aure da dama ne ya mutu, wasu kuma suna gargara sanadiyyar gara. Wai me ke kawo dambarwa da nuna yatsa akan batun gara bayan ɗaura aure a 'yan kwanakin nan? Masana zamantakewa sun lura cewa akasarin matan da ba su je da gara gidan aure ba, dangin miji kan nuna tsangwama da wasu lokutan ma har da gore-gore ga matar. Yo dangin miji duk lokacin da aka auro wata sabuwar surika ta zo da kayan gara, sai kaga sun tada ɓalli da sake kakkaɓo files ɗin ɗayar matar. Ana cewa su wance haka aka shigo gidan hannu rabbana. Duk da yake masana na ganin cewa gara tana da amfani sakamakon tana taimakawa ango kuma tana ƙarawa mace daraja a idon mijinta da 'yan uwansa. Masani kan harkokin zamantakewa da al'adu a Jami'ar Sule Lamido a Jigawa, Dr. Mu'azu Sa'adu Kudan ya ce, gara al'ada ce mai tarihi tun baya, kuma matan Hausawa sun fi kowa riƙo da koyi da ita. Ya ce babu abin da ke zubar da ƙimar yarinya a idon 'yan uwan miji kamar a ce ba a kai ta da gara ba. Ya ce wani lokaci ma har waƙa suke mata ta habaici. Ya ce al'adar na da ƙarfi kuma zai yi wahala mata su bar ta saboda asalin da ta ɗauko tun shekarun baya. To amma shin me kuke gani yake hana wasu iyaye kai 'ya'yansu mata gidan aure babu gara a wannan zamani? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.